Ai tun daga nan zaka babu alamar nasara a tattare da su. Allah ya riga ya zaba mana, ya ce mana Gawuna ne, to amma sun dage. Ba wanda isa ya ikon Allah. Ba abin da suka yi, kuma kai ka san ba su yi din ba. Me ake yi? Ba abin da ake yi in banda zaluntan al'umman jihar Kano da aka yi. Yanzu ina faɗa maka, wasu sun daina zuwa makaranta saboda wannan abubuwan da saboda an rusa ma iyayensu harkan kasuwanci. Wani dama shi yake ɗaukan ɗawainiyan kansa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Khadija Adam Abubakar, shugabar mata na ƙungiyar Gawuna Garo Media Forum Kano.
To ita wannan ƙungiya Gawuna Garo Media Forum, me take ɗauke da shi ko kuma wani irin ayyuka take yi?
Wayar da kan al'umma akan gwamnatin jihar Kano da kuma APC baki ɗaya.
To ga wasu abubuwa da suke faruwa, musamman da na so sato kasa katsi a wannan lokaci, wato dambarwa akan sulhu da ake ganin za a yi.
A'a, ba maganin sulhu ai, wannan kawai faɗa ne na mutane. Wannan ai ka san bala'i ce. Kowa zai sai ya ce zai yi sulhu da Baba Ganduje? Ai kai ma ka san ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai wannan wani rumors ne da mutane suke ta jita jita akai, wanda kai ma ka san ba haka ba ne. Ba ma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ta ina za a fara hakan? Bayan gwamnatin karan kanta ta ina za ta taimaka al'umma gwamnati, balle ma a ce za ta yi sulhu da ita? Ai in kaga an yi sulhu da jam'iyya to ko kuma da gwamnati da take kai an yi sulhu da ita, to ta yi abin da mutane suke so ne shi yasa. Amma kuma me ta yi tunda ta hau? Kai ma kaga abubuwan da yake faruwa. Ai in ban da rushe-rushe da mutane da sa rayukan mutane a cikin zulumi, wasu sun yi losing abubuwa da yawa na rayuwa. Babu wannan maganar sulhu, kawai jita-jita ce ta al'umma da suke yaɗawa, kuma su masu jajayen kai ne suke faɗar wannan. Amma kaga mutanen da suka san su ba ruwan suke zama a gida su yi sallah su yi addu'o'insu, da kuma mu 'yan jam'iyyar APC ba ka ji wannan magana daga bakin mu ba.
To wai me yasa ba za ku so a yi sulhu ba domin a kawo ci gaba jihar Kano?
Da ta yaya za a tsaya a yi sulhu? Wani sulhu ne za a yi? Wani ci gaba ne? Gwamnatin da shi karan kanshi ma, shi gwamnan da ake magana, jam'iyyar su ma bata san da shi ba, sun ce ba ɗansu ba ce. Ta yaya za a ce za a yi sulhu? Ai ana yin sulhu ne da wanda aka sani ɗan gida da a to kai ka taɓa ganin a ce wani ya zo kuma ba ɗan gida ba a ce an bashi gurin zama? Ai bai zai yiwu ba. Ka san ba haka ba ne.
Yanzu kuna cewa ba ku ga wani ci gaba da aka kawo
Ba wani ci gaba da al'umma da ake yi in banda ta zama mutane a ciki. Yanzu ka ga if for example idan ka ɗauki malaman makaranta, yanzu da aka zo almost more than 10,000 an ce za a biya, ya zo ya ciccire musu promotion ɗin da aka saka, an bi an ciccire. Then yan kasuwanni da aka rusa musu waje, har yanzu ba abin da suka yi. Sun je sun kai ƙara kotu, amma sai ya zo ya fara wasu maganganu, suna cewa za su cire kuɗi, zai ba da biliyon 30 zai biya su. To ta ina wani kuɗi? Kuɗin gwamnati zai yi amfani da shi? Kuɗin al'umma ce ta jihar Kano, ba kuɗin sa ba ne. Idan suna son ya biya mutane diya, to ya cire kuɗin shi ko kuma da nashi ko na mai gidan shi a cikin aljihun sa ya biya. Amma ba yanda za ya ɗauki kuɗin al'umma ya ce zai biya su, saboda haƙƙin su ne. They use their own money suka je suka yi purchasing ɗin wa'annan guraren. Yanzu fa ina gaya maka, mutane wasu sun rasa ayyuka, wasu rayukansu, wasu ma hakan nan suna kwance a asibiti saboda wannan ibtila'in da ya faru da su.
To amma za a iya cewa watakil ku ne kuka faro, musamman da kun yi abin ba bisa ƙa'ida, wasu kuma suka zo suka yi abin da ya dace.
Ba wannan magana, babu yanda za a yi duk mutumin da yake da hankali a ce ya je ya yi abu ba bisa ka'ida ba. Waye isa ya ja da ikon gwamnati? Gwamnati ba ta abu ba tare da ka'ida ba. Kai ma in ban da su da suke faɗan wannan abun, ai ka sani ma in mai hankali ma ba zai yarda da wannan maganan ba. Ta za a ce an yi abu ba bisa ka'ida ba? Duk wanda, ko ni ne yanzu na je kasuwa siyan kayan miya, dole sai na tsaya na tambaya who is the owner of thing kafin yi purchasing. Dole sai an sani, a ka'ida ne mana. Ai gwamnati ce, a gurin gwamnati aka siya guri kuma ta yi ne a daidai, amma shi kuma ya zo ya rusa mutane. Kaga yanzu kasuwancin jihar Kano ma ta fara cewa kuma Kano Center of Commerce ne, amma ga abubuwan da yake faruwa. Yanzu kana ganin Shoprite tana son ta tashi. Shoprite ta zauna daram daram, za mu karɓi mulki kuma za mu dawo su sha kurumin su. Ba wani magatsakancin cewa gwamnati za ta yi musu waye waye za su tashi. Kar ma su tsorata, su yi zaman su, muna nan a ciki. Gawuna yana zuwa, magana ya ƙare, kwanaki kaɗan ya rage ai.
Wai sun ce duk da kuna bugun ƙirjin cewar kuna da wata dama a sama, to su ma yanzu akwai wata damar da suka samu da suke ganin za su yi nasara.
Wata dama suke da ita? Wata dama suke da ita? Ai ba wannan maganan. Shi kaga ko a kotun farko da aka yi sun gani, ai mun kawo hujjoji guda har 73. Guda nawa suka ba da? Guda ɗaya suka kawo tik. Menene a ciki? Mun zo mun je kotu na biyu. Ai tun daga nan zaka babu alamar nasara a tattare da su. Allah ya riga ya zaba mana, ya ce mana Gawuna ne, to amma sun dage. Ba wanda isa ya ikon Allah. Waye isa? Kawai dai suna faɗan wannan abubuwan ne faɗi son ransu, amma kai ma ka san ba gaskiya ba ne.
Yanzu duk abubuwan da aka yi, musamman kai yara ƙasashen waje, ga kuma musamman asibitin Asiya Bayero da aka
Wannan kawai sun yi ne domin su ɗauki, ai tun a lokacin baya da ake, ai wannan jam'i mulki ce ta Abba Kabir Yusuf, ko ba haka ba? Wannan abubuwa ya faru ne a lokacin da ake mai girma Baba Ganduje bayan ya zo an ɗauki ayyuka an ga waye shine ake son ai amfani da shi a juya maganan, ake sa a dawo da gwamnatin can baya a ce wai ai ba su gama makarantar ba ko sun ƙare ne, shine yanzu suke son su juya wata magana, saboda an duba ne an ga cewa kuɗin jama'a da yake shiga ciki yana yin yawa. Ka fahimta ko? To shi yasa aka zo za a tsana a duba a gani me ya kamata da tsare-tsaren da gwamnati take, saboda ba yanda za a gwamnati zo ta ce wai ita za ta yi abu domin kawai ta tallata. Ai suna yi ne domin jam'iyyar su, ai ba suna yi don al'umma ba ne. Duk abin da zaka gani don jam'iyyar su suke yi, ba don al'umman jihar Kano ba.
To ku yanzu wannan ƙungiya taku wani abu take yi a jihar Kano wanda 'yan jihar Kano za su gamsu da cewar idan Gawunan ya zo za a yi abin da ya dace?
Daram daram su sha kurumin su, muna nan muna farawa sana'o'i, koya mata sana'o'i, taimakawa marayu da waɗanda ba su marasa galihu. Duk waɗannan kaga abubuwan mu ne wanda yake da kuma wayar da kan al'umma su gane cewa wannan siyasa fa su garusu inda ta dosa, ba sai an zo ana musu abubuwa ba, kamar a zo ana ba su wani abu a ce wai sai a'a, kowa ta waye ta ra'ayinta ne saboda su kawai karɓa makanci. Najeriya tana da freedom guda bakwai, don haka kaga kowa ya san menene matsayinsa, ya tsaya kawai, ba wannan magana. Shi yasa al'umma shi jam'iyyar party ɗinmu, organization ɗinmu tana aiki ne wa jam'iyyar APC. To jam'iyyar APC kuma dan al'umma ce, don haka wa al'umma muke yi.
Wasu na zargin wai ko da gwamnan naku ya zo, gaba ɗaya gwamnatin za ta ƙare ne akan ramuwar gayya, ba za ta yi abin da zai kawo wa jihar Kano.
Wa ya faɗa haka?
Wasu ke zargi.
Ka ce jita-jita. To ai ka san su waye masu ke faɗa. Kai ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Inda a ce dan ramuwar gwamnati gayya ce, da tuntuni ka gani ai for the what 8 years ɗin da muka yi akan mulki. Ai da kun gani me aka yi, ba wanda aka ce mu wani abu. Akwai wanda aka taɓa zalunta, aka je aka ce ya tashi a rusa a bashi shago ko yayi wani abu? Ba wanda aka yi ma wannan. Duk abin da ka gani gwamnatin jihar Kano ta yi, gyara ta kawo. Amma in dai a yanzu ne, kai ka san lalatawa ake yi. To ta yaya al'umma za ta yarda da wannan? Shi yasa muka fito muka ce mu kuma za mu yi fighting ma al'umma.
Ba kwa ganin zai iya zamowa misali 'yan majalisu na jihar Kano waɗanda daga baya kuma a kotuna sai kuma aka samu an yi nasara, wasu kujerun sun dawo? Ba ku tunanin wannan shi ma zai iya zama misali kamar nasarar taku ta zama akwai wato tarnaƙi a ciki?
Ko kaɗan, duk ɗan jam'iyyar APC daram yake, ko tsoro babu, kuma ko kaɗan ba ma kawo wannan a ciki. A wannan ɗan ƙaramin abu ne wanda bai ma isa taɓa tos ɗin ƙafa mu balle kai tafin ƙafa har ta kai ga zuciyarmu. Ina, babu.
Da yawa suna cewa abin da suka zo suka yi a 'yan watannin nan, wai shekara 8 da gwamnatin ku ta yi a baya ba ku yi.
Ai kai ma ka sani, ba sai na faɗa ba, wannan kawai faɗa ne domin ra'ayi. Ai kaga abubuwan da gwamnatin ta yi shekara 8 wasa ne? Kuma sannan abubuwan da ta yi kawai a watanni nawa ne har suke fariya suke faɗan wani abu. Let us see, ba abin da suka yi, kuma kai ka san ba su yi din ba. Me ake yi? Ba abin da ake yi in banda zaluntan al'umman jihar Kano da aka yi. Yanzu ina faɗa maka, wasu sun daina zuwa makaranta saboda wannan abubuwan da saboda an rusa ma iyayensu harkan kasuwanci. Wani dama shi yake ɗaukan ɗawainiyan kansa, wani yana da mai gida ne yake tallafa masa, yana da iyaye, yana da ƙanni suna taimakawa. Wani kuma yana yi ne domin al'umma, akwai wanda suke domin kawai tallafawa wasu waɗanda marayu ko wasu abu haka. Dan haka kawai dai wannan dai faɗa ne, ra'ayin kansu ne.
Amma da yawa ana ganin kamar gwamnatin abubuwan da take wanda yake shafar talakawa ne kai tsaye.
Ai ka ma faɗa, ai talakawan kawai take shafa, saboda ai mu ne mu ake yi, talakawan ake cutarwa. Saboda in ba talaka ba, ba wanda ya isa ya zo ya ga wani wanda yake da hannu ya fara cewa wai zai masa kaza, zai masa kaza, saboda ya san he can stand on his feet. Wannan magana ne kawai ake na talaka, ta nan da talaka yi suke adawa kawai. Shi yasa mu kuma muka fito tsayin daka za mu karɓawa talakawan al'umman Kano 'yanci.
To idan domin kawo ci gaba a jihar Kano kuke ta wannan fafutuka, me yasa ita wannan gwamnati ba za ku zo ku mara mata baya ba domin a kawo wa jihar Kano ci gaba?
Mu mara mata baya? Gwamnatin da take cutar da al'umma kuma kake son mu mara mata baya? Allah baya bai amince da zalunci ba. Mu ba za mu bayan zalunci ba, gaskiya.
Wane saƙo kike da shi a ƙarshe?
Saƙon da nake da shi shine 'yan kasuwa, malaman makaranta da ma ma'aikata da al'umman Kano gabaki ɗayansu, kowa ya kwantar da hankalinsa. Muna nan insha Allahu, Gawuna is coming. Saura kwanaki kaɗan ne, daga ya zo daidai da minti 5 ba za mu ƙara bari shi mai wanda suke magana ko me suke ce mishi Abba Gida Gida ko to ba za mu daidai minti 5 ba zai ƙara yi ba, za mu tura shi kurkuku, kuma kowa sai an karɓa masa haƙƙinsa. Sannan kuma 'yan jam'iyyar APC, ku Gawuna na gab da zuwa, saura kwana kaɗan ne, ku kwantar da hankalinku insha Allahu duk abubuwan da kuke so da abubuwan da muke nasarorin da muke so mu cima, za mu cima domin taimakawa al'ummar jihar Kano baki ɗaya.